الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 5 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 29 ga watan 6 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 1017 cikin jiran karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Ciro Gaskiya Le Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. Muna cikin kitabun Nakibul Ansar, babu ba'athin Nabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin muna babu hijrati, babu hijratil Habasha. Mun kanta hadisi na farko a jiya, hadisin Ubaidullahi bin Khiyar kenan, na tattauna da shi Sayyidina Usman. A ciki hayi ambaci hijirar da Sayyidina Usman yayi guda biyu zuwa garin Habasha, sannan kuma ya tike zuwa garin Madina a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ciki mun karanta wasu kalmomi da Imam Bukhari ya fassara su, cewa wannan kalma ta da ta zo a cikin hadisin cewa laqad ablaka Allahu, cewa Allah ya jarabce ka, sai ce bala'un ne yana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai ya zama ni'ima ko ya zama kishin ni'ima, shine azaba. Sannan kuma yakan ɗauki ma'ana ta mene? Jarabawa. Wannan Malam Bukhari ya fassara, a nan muka kwana a jiya ko? Yau za mu tashi babu sa hadisi na gaba, inda Imam Bukhari ce: قال حدثني محمد ابن مثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني أبي عن أسماء عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة وأم سلمة ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة فيها تساوير، فذكرتا للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وقال: إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. إمام بخاري حدثنا محمد ابن مثنى، محمد ابن مثنى يبا حديثي، shi kuma ce قال حدثنا يحيى، يحيى ya ba mu hadisi، عن هشام، daga Hisham، قال ya ce حدثني أبي، babana bani hadisi، عن عائشة رضي الله عنها، daga Nana Aisha Allah ƙara mata yadda، أن أم حبيبة، cewa Ummu Habiba wa Umma Salama, da Ummu Salama, ذكرتا كنيسة, sun ambaci wata coci, ita ce kanisa, رأينها بالحبشة, wadda suka gano ta a garin Habasha, فيها تصاوير, a cikin cocin akwai hotuna da aka zazzana Na manyan waliyan Kiristoci. Fa zakarata lin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai suka ambata manzon Allah labarin wannan coci wadda ke cike da hotunan manyan wale, fada fada, bishop bishop, ga sunan an zazzana su a ciki. Faƙala, sai manzo Allah ce, inna ula'ika, lalle wa'annan mutane, idza kana fihim ar-rajulu salih, idan ya zama akwai mutumin kirki a cikin su, famata, sai rasu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci a kabarinsa, wa sawwaru fihi tilka suwar, sai kuma a zana wannan hoto na wannan mutum da ya mutum mutumin kirki din. Annabi ya ce ula'ika shirarul khalq, masu yin wannan aikin su ne mafiya sharrin halitta inda Allah, wajen Allah, yawmal qiyama, ranar alkiyama. Wayannan masu aikin su ne mafiya sharri a wajen Allah ranar alkiyama. An fahimta? Ummu Habiba da Ummu Salama, wayannan sa mata, ikon Allah, duk ƙarshe kuma sun juya sama matan manzon Allah su biyan. Ummu Habiba a gidan Abu Sufyan, tana aure da Ubaidullah ibn Jahash, wanda ya yi hijira, shi ma yana ga cikin suka musulunta farko farko. Ya yi hijira zuwa garin Habasha tare da sauran musulmai. A wata kisa aka ce ya yi ridda ne koma addinin Kirista, wasu kuma ce a ya mutu a can ne. An fahimta? Daga baya manzan Allah ya auri ita Ummu Habiba din. Ita ma Ummu Salma da mijinta Abu Salama, ita ma ya yi hijira, daga baya rasu shi ma, sai manzan Allah ya aure ta. Kaga kenan da Ummu Habiba da Ummu Salama duk sun yi hijira, sun je Habasha, ƙasar da muka faɗa jiya. Da haka sun gina yadda ake zama, sun ga dole za su ga coci-coci abinka da mata ma watakila sai sun ɗan shiga sun gano don su ba da labari, ko ba haka ba? Don a cikin wutar aka ce suna ta faɗin ka cocin nan ta yi kyau, kin ga zanen waliyuwa da aka yi da zane-zanen nan, hoton nan da aka zazzana haka, suna ta ba da labari, ba su ɗauka abin zai zama laifi ba. Shi ne sai manzon Allah ya tashi zauna ce, ke wa'annan mutanen, ban ba ku labari, idan mutanen kirki suka mutu a cikinsu, ku ji fa annabi faɗa, ar-rajulu salih, mutumin kirki, ba faɗan damfara ba ma fa, idan ya mutu sai a zo sai a samu kabarinsa sai a sa a cikin masallaci, ko inda aka yi kabarin sai a yi masallaci ya zama, domin aka gaban da a gina masallaci a kabari, ko a gina masallaci a kabari. Amma mai karatun yake nufi? Za a involving ɗin kabarin shi a mene? A cikin masallaci. Shi na kima an gina sa masallaci a kabari, ma'ana an shigo da shi kabari. Da haka duk wani wali da ya mutu, duk wani kaza, sai a shigo da kabarinsa cikin masallaci. Sannan kuma sai a ce to bari a zanga zana hotonsa dan a ringa tuna cewa kai, wannan bawan Allah mutumin kirki, a ringa addu'a. Wannan abin da yasa suke kenan, wannan abin suna su a ganin su girmama mutanen ne da suka mutu mutanen kirki, su a ganin su tunatarwa ne zai zama a gare su. Kuma ci wani abu? To yanzu kaga in ba dan shari'a ba, ba dan ka to sai ka ce a wannan abun ko ai kai baka ga matsala a ciki ba. Shi sa ba mamaki wanda bai fanci addini bai ce shi bai ga wani problem a wannan ba fa, har da za a ɗauki abu da zafi haka. Ina fata ko fahimci wannan abu. Wato jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato matsaloli ne suke dannowa a ƙasar nan ko a duniya gaba ɗaya, yadda ba a ba aƙida muhimmanci kwata-kwata, ba a ba, har abin ya shafa aƙida ma, idan siyasa ta zo sai ta danna matsalar aƙida ɗin. In bayan jiya muka yi magana game da shi, muka ce ƙasar Iran ba faɗa take akan musulunci ba, domin ta ma ana so ne ta zo ta musulunta ɗin ma. So ake zo su yi musulunci na gari, irin musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi, irin musuluncin da Annabi ya kira mutane su yi. Ina fatan fahimta. Amma su suna ganin a dan me za mu a faɗi wannan magana yanzu, da suke goyon bayan Falastinawa, su da suke yaƙi da Yahuda. Mun ce ƙarya ne wannan. Na'am, faɗa na iya haɗawa, ba mata da miji ma suna iya faɗa. Amma in ka kalli addinin da Iran take ba addinin musulunci ba ne. Sai dai wanda bai san ƙasar, bai san suwaye su ba tukuna. Amma in baka sani baka ji da bakin muna ga maka suwaye 'yan Shi'a. Ina fatan fahimta. Yaya za a yi wani irin addini ne? Kuna ji Sheikh Zakzaky da kanshi yana faɗa, ga yani bidiyo na akan YouTube, Watan zan kunna muku shin Allah da ina ta faɗa ku ji shi yana faɗa cewa Aliyu dan Abi Talib ya bi annabi, ya fi annabi Ibrahim, ya fi annabi Musa, ya fi annabi Isa, ya fi annabi Nuhu. Sai ce kai a dukkule maka ma ya fi dukkan halittun Allah. Sun ce ya fi mala'iku, ya fi kaza da kaza. Wani addini ne wannan? Wannan shi ma cikin musulunci ne? Ina fatan fahimta. Mun ce ba masallaci, ya ce akwai wani ya ce akwai masallaci. Amma masallacin da muke magana, masallaci na ahlus sunna da ake kamsu salawat, cewa abin da muka faɗa kenan je, ba masallaci na ahlus sunna ko guda ɗaya. Amma akwai coci coci ta guda ta kai guda 36. Sannan masallatan na in shi'a da aka gina, ka je ka ji su. Malam Yakubu Yahaya na Katsina, wanda yake shi shugaban, shi ma shugaba ne na shi'a, shi da kanshi ya faɗa ce ba sallah ake ba. Ya ce asuba kawai ke jin kiran sallanta. Shi da kanshi ya faɗa bayan ya je zuwan shira na farko da ya dawo. Ƙasar ɗin nan muna da shi. Ina fatan fahimta. Bai cin ƙareta Allah, bare cin ƙareta manzal da ƙarairayi da wasu abubuwan da ba addini ba, ka je ka addini da ake na da ke da ke. Kuma muka faɗa muka ce duk sanda kaga an cuci musulmai, to in sha suna bayan waɗanda suka cuci musulmai ne. Duk inda aka yi wannan, duk a tarihi, da Tatar ta zo, 'yan Mogol, 'yan Shi'a bayan 'yan Mogol suka koma. Ina fatan fahimci wani abun. Salibiyi ma 'yan Shi'a bayan suka goma. Ismailiya kuma da 'yan Boy Hawa waɗanda suka ringa kakkashe musulmai, suka ringa rawa da dawaki a masallatai, su kashe, su ringa zubar da jini a masallatai, duk waɗannan abin da suke kenan. Ko muka ce waɗannan ma da ake da su na Najeriya, in suka samu dama abin da za su yi kenan. Saboda duk wanda ke gelle ya san da wannan magana a nan Zaria. Duk wanda zauna gidan, kai da gidanka ba ka da iko da gidanka. Gidanka ne da ka mallaka ko ka ga daka kada ka ne, amma ba ka da iko da gidan. Mutum ne suka sara, suka daddatsa, ko wanda kuma ba ya wuce ma Zaria, ko ina ne suke sun yi wannan datsan. Sun samu dama haka za ga irin cin kashi da wulaƙanci da za su yi da kisan kai da abubuwan da za su yi. To wannan shine abun addini, shine abun a goyi bayan su. Ina fata fahimta. To musuluncin da aka yi Saudiya wanda yake ake tabbatar da Allah ce, shi sa nake cewa jahilci ne ya mamaye kwakwalan mutane. Wa har mutane suna kwatanta Saudiya da Iran. Saboda mene? Iran ta nuna cewa ita tana kamar tana faɗa da wa'annan. Yanzu misali, in gaskiya ne da aka zo aka ce za a su da Iran da Isra'ila, in dai da gaske ne tana kare ina Falastinu, me yasa ta ce Falastinu na ciki ba? Sai ta yi ware nata, sai ta bar Falastinu aka ce kashe su. Me yasa ba ta haɗa da ita a ciki ba? Ina fatan fahimci wani abu. Kuma kun taɓa jin Falasɗina su da kan sun ce Saudiya ba ta taimakon su? Ba su taɓa faɗa ba. Hasalin suna magana, suna yaba, suna godiya a gaban abin da Saudiya take masu. Kuma duk abin da ƙasar Saudiya take na taimakon musulmi a duniya, na gina addini, karantar da malamai, gina masallatai, tsare harami, ba kaza da kaza, da tsare tauhidi, hakikan tauhidi, wannan duk ba aiki ba ne kenan? Na fata kun fahimci wannan abu. Wannan wata ɓanna ce kawai ta faru. Malam Aliyu Sallabi ya ba da dama cikin littafin cewa daga cin zaluncin da aka yi wa tarihi, duk sanda aka rubuta tarihi ko ana faɗan tarihi, sai an ga faɗan ɓangaren siyasa kawai, an yi kaza, an yi kaza, amma ɓangaren aƙida, wacce aƙida gwamnati ta bi da ita, aƙida da Allah ya da ita ne ko ba da Allah ya da ita ba, ba a ma tattaunawa. To mu kuma wajen mu duniya ba ta kai lahira ba. Wanda ya rasa aƙida ya rasa lahira ne, wanda ya rasa duniya ko duniya kawai ya rasa. Ina fatan fahimta. To amma su mutane da suke kallo ina ne aka ji daɗi, yaushe aka yi, shine kawai magana aƙida fa lafiyayya wadda manzon Allah zo da ita. A cikin aƙidar musulunci wadda manzon Allah zai ta, wanda ba sassauci a kai, wanda Allah ya tsawa sosai a kai, shine ba a kira, ba a roƙon wani wanda ba Allah ba. Amma aƙidar Shi'a tun daga nan da suke Najeriya da ta zaga cewa suna roƙon Sayyidina Husaini, suna roƙon Sayyidina Ali. Ina fatan fahimta. Mutum zai faɗa fala'i zai ce ya Husaini, zai faɗa bala zai ce ya Ali.
Kako wanda ya ce ma da ka zauna kai addu'a gara kan ke suna sai Sayyidina Ali. To duk sanda mutum ya roƙi wani wanda ba Allah ba, mushriki ne fa, ba zai tsira ba. Kamar da Allah ya ta wa ya abuduna min dunillahi ma lam nazibi bi sultanan ko wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, so ta Yunus ko, suna bautawa, suna roƙon waɗansu wanda ba Allah ba. Idan aka yi masa magana, me yasa kuke roƙon wasu ba da Allah ba? Sai ce ai wa'annan eh mun yadda ba su ne Allah, amma muna yi saboda zama mana ceto, muna tawassuli ne da su. Allah ya karga shi na cikin Qur'ani. Su man Catholics me suke faɗa? Disam abin da wancan kafiran Allah ya faɗi saukar da ayoyi akan su, disam wani abin suke maimaitawa kenan na kafirci. Amma duk wanda yake kawai zai ga cewa a kawai a dai bari ai dai a haɗu kawai shikenan, alhalin su ɗin ba haɗo kuma suke so da gaske ba. Allah dai shi kyauta. Wallahu musta'an. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan abu, ya ga cewa wa'annan mutanen fa, idan an bar Ummu Salama da Ummu Habiba da wannan tunanin, ba san implication din ba. Implication din shine wa'annan abu suke cewa bari su girmama waliyan nan nasu, bari su girmama su, sun ga tunawa da su, shine asalin abin da ya kawo bautar wani wanda ba Allah ba a duniya. Asalin abin da ya fara kawo aka bauta wanda ba Allah ba a duniya, to wannan abun, wannan tunanin. Mutanen Annabi Nuh, lokacin da kafin Annabi Nuhu kai, da aka samu wasu al'umma sun kafin ruwan manzan Allah, ruwan Annabi Adam har zuwa Annabi Nuhu, zuwa shekara 1000, Allah kaɗai ake bautawa. Daga nan da aka samu wasu mutane sun sai shaɗan ya shigo ta shiga, ya ba waɗannan mutane shawara cewa to waɗannan waliyan naku da suka rasu su ne irin su Wudda da ya Gusa da ya Uka da Nasara, duk mutane ne, sunan mutane ne waɗannan. Wa qala tadharuna alihatakum wala tadharunna Waddan wala ya Gusa wa Uka wa Nasara. Waɗannan kaga sunaye ne na mutane kawai. Wani irin mutane? Mutanen banza? A mutanen kirki bayan Allah, masu hidima da mutane, taimakonsu da karantar da su. To da suka mutu, shaidan shi ne sai kawo shawara ga mutanen da ke raye a lokacin cewa to waɗannan mutane suka rasu, madadin a ba su sun tafi haka nan, me zai sa ba za a yi hotunan sa aje ba da a ringa tuna da ake alkhairin su, sai a ringa koyi da su. Mutanen suka ɗauki shawara suka ci gaba da yin haka ɗin. Shaidan ya ƙyale su, bai ce da komai, haka aka tafi, ya haƙa rami ne. Aka yi ta tafiya haka, aka yi ta tafiya haka, sai da wa'annan suka ƙare, sai ya zo na ce mutane kuma to ai ku ba ku gane ba ne, wannan hotunan ba banza suke ba, iyayenku da kakanni in bala'i ya ba suka je suka roƙe su, su sai su shige masu gaba wajen Allah, sai a biya buƙata. Sai suka fara roƙon wa'annan mutanen. Kaji asalin inda suka ta fito kenan. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Kun fahimci abu? Da haka wannan shi to shine sai ga abu Annabi ya ga ah ga Ummu Salama, ga abu irin shi ya faru kuma a zo ana faɗa a gidan shi. Shine ma zai ta ce to waɗannan masu wannan su ne mafiya sharrin halitta ranar kiyama, waɗanda suke bauta wasu kuma zama sanadiyyar batar da waɗansu. Ina fata kun fahimci wannan abun. A bisa haka ga abu guda biyu. Na farko, baya halasta a shigar da masallaci abin nan kabari masallaci, kwata-kwata baya halasta. Amma za ka iya samun wasu garuruka, mu dai a nan Zariya Allah tsare mu babu da wannan matsala ɗin.
Akwai.
A ina?
Malam, nan daman tambayar da nake so, nan gidan malamai. Imam Habibi da Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Masallaci, kabarin shi nan cikin masallaci aka
Kai malam.
Ka bincika, ka tambayi Malam Buhari. Kuma suna zuwa har ziyara suke.
To.
Daman tambayar da nake so shi
Me dangane da wannan hadisi?
Dan na karanta a cikin Al-Irshad ila
Ga Na'am.
a cikin Aqidatut Tauhid ya kawo wannan na Fauzan.
Eh.
A cikin Kitabul Mamtu fi Aqidatul Salaf shi ma ya kawo.
Na'am.
To amma malam, daman tambayar da nake so, su dai ba su yi sura ba.
Na'am.
Amma dai kabarin yana.
Kowanne ɗaya laifi ne, shi ne ce maku abubuwan magana guda biyu za mu yi.
To me matsayin sallar
A'a, sallar su kuma wannan sallah in an yi ta da rukun da sauran ta sallah ta yi.
a ciki kuma?
Shi ne ki gama sallah ta yi.
Sallah bata rushe ban ta cika rukun da abin nan. Amma shi ai kaga abubuwa guda biyu ne ka faɗa, akwai sallah, akwai kuma mene, shigar da shi kabari. Yanzu ana magana shigar da shi kabari, shigar da kabari masallaci ake magana yanzu. To shine annabi ce masu haka su ne mafiya sharrin halitta a ranar kiyama. Yanzu yanda wannan hadisi karai fito ce sa kabari a masallaci, mai yin haka shine mafiya sharrin halittan Allah a mafi sharrin halitta ranar alkiyama. Ya za a yi a ce wani bayan za a maka a ce a'a wai ba haka ba ne kuma. Yanzu ka ga da ina tutiya muna cewa mu a Zariya babu wannan abin. Yanzu Malam Bici ya ce wai akwai a cikin kabarin Malam Habibu na cikin masallaci. To Allah kyauta. Allah kyauta. Da sai dai mu ji labari a gari kaza da gari kaza. To jama'a, wannan bid'a ce kuma sharri kuma haramun ne, bai halasta ba. Ba ku gani ba kabarin Shehu Dan Fodiyo, kabarin Shehu Dan Fodiyo da yake ba makabarta aka kai shi wani abin da ba ku duba da ake abin nan, ga masallacin shi ga gidan, kana zuwa kana kallon abin da ke fa. Ni na taba zuwa Hubbare, na ga shirka da kafircin da ake a ciki. Wallahi za ga mutum ya zauna yadda in zai roƙi Allah za ga shi yana wasa ma rabbana kaza kaza, amma in ya je wajen kabarin Shehu in ka ga wata natsuwa da suke yi mala. Waye taɓa zuwa wajen? Ka zuwa Hubbare ko? Ka ga mutum ya kwanta ya yi zaman tahiya gaban kabarin nan malam, wani sai ya awa 2 a wajen wallahi, kuma roƙo yake yi, yana roƙon Shehu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah kyauta, Allah ka gwamnati za ta rusa wannan kabarin, a kwashe shi a nemi a rasa, a san gaba ɗaya ba a san inda yake ba, a tsayartar da imanin mutane. Na'am, shine kan sai na Umar ya sa an sare bishiyar nan aka kauda ita saboda kawai mutane sun bauta mata wata ran. Da haka bai halarta ba, shirka ake zuwa ana yi a wajen. Yanzu in dai har da gaske ne an sa kabarin Malam Habibi, shi mutumin kirki ne, Allah ji kanshi da rahama. Idan an sa kabarin shi a ciki, kaga shi kamata ya faɗa da wannan abin, ya ba da wasiya. In an sa kabarin shi aka je, to kana nan watan sai kaga wasu je sun kai mai buƙata wajen. Shi sa bai ce to su ne mafiya sharrin halitta a bayan ranar kiyama masu yin wannan abu. Yanzu mu muna da hadisi cewa haramun ne karar ba a sa kabari a cikin masallaci. To wanda suka ce ana sa su kawo mana hadisi ko da ifi ne ba, amma sai zo ce mana muna kafirta musulmi, mu muka kafirta, mu ne muka ci su ne mafiya sharrin halitta bayan a wajen Allah. Ba muka faɗa ba, an mai faɗa. Abu na ɗaya ke naka bai halasta ba, zari'a ce ta kafirci da shirka. Abu na biyu da muka ji shine wasaurutukan suwar, hotuna da ake shi sa muka sha faɗa, hoto haramun ne in ba waɗanda malamai suka fidda ba bisa lalurori, kamar passport da mutum za yi, ko mutum ya zama wanted ana nema, ko wasu abubuwa haka. In ba irin wannan ba malamai suka kiyaye. Amma dukkan wani hoto da za a yi da sunan wai a hoton kun gama makaranta, an fahimta ko hoton biki, an fahimta, ko hoton kun haɗa wani malami, ko kunna kaza da kaza, wayannan dukkan su haramun ne. Da wanda aka zana, da wanda aka sassaƙa, da wanda ake mara ɗauka, dukkan su haramun ne. Waɗanda suke cewa ba sai da haramun ce, suke cewa to ai wancan da ake a zamanin manzon Allah zane ne da rubutu ne, zane da sassaƙa ne, a lokacin babu kyamara. Ita ko wannan kyamara inuwa take ɗauka, hotuna ne ƙanana ƙanana ake, hotuna ne, ai bidiyo ma shi ma hotuna ne, amma ƙanana ƙanana ake haɗawa da kaza da kaza da kaza, suke haɗa abubuwan guda, su cakuɗa abubuwan guda ɗaya. Abin muka ce shi hoto yana da illoli guda biyu na haramta shi. Abin da yasa aka haramta hoto a musulunci, na ɗaya kwaikwayon Allah. Shine lokacin da mutum ya zauna kallon bici yana zanawa, yana zazzanawa, yana kama yana kwaikwayon, shi ma zai iya yana kwaikwayon Allah ne. Illa ce ta farko kenan. Akwai illa ta biyu, shine kuma zari'a ce ta shirka ga Allah maɗaukakin sarki na bauta wannan abun ko kuma girmama wannan abun kai ga bauta. Har na buga misali a wancan lokacin, yanzu wanda ka je ka ɗauko hotonsa, ka je ka ɗauko hoton shugaban ƙasa a gaban shi ka kwaɗa da ƙasa ka taka, ya za ku ƙare da shi? Prison. Ai ka je lafiya kenan.
Ko kai yanzu aka ɗauko hoton babanka, to mutane kuma suna girman waɗannan abubuwa ɗin haske suna bauta masu. To yana ga cin zari'ar da yasa aka haramta hoto. Idan hoto bai shiga ta can ba, zai shiga ta nan. Ballanta na a karatuka da muka yi a nan hoto duk ma ba da bayan na kyamarar ma ya fi zama sharri, ya fi zama sophisticated ma akan sauran. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka hoto jama'a haramun ne, ku daina yi. Haka nan short video da kuke shi ma yana ɗaukan shigen wannan ma'ana. Tunda an ce hoto babu ke, to shi kenan, to ai mana bidiyo. Ina fatan fata mun karanta muku kuma a nan cewa bidiyo shi bai ɗaukan hukuncin hoto. Mun karanto muku fatau Malam Salih Uthaymin. Ina fatan fahimta. Ga Bin Baz, ga suwa, ga malamai nan da yawa wanda suka cewa bidiyo babu matsala akan shi, musamman zama akwai manufa ta karantawa da ilmantarwa a cikinsa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka mutane sai a kiyaye, Allah tsare mu. To wannan hadisi malai kawo shi ne saboda nuna mana cewa hijirar wannan mata zuwa Habasha, su ma Allah azza ta wannan hijira, daga ba kuma sun zama kasance matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Bukhari ce qala haddathana Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathana Ishaq bin Sa'id Sa'idi an abihi an ummi Khalid bint Khalid qala qalat قدمت من أرض الحبشة وأنا جويرية، فكساني رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خميسة لها أعلام، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح الأعلام بيده ويقول: سناها السنة. قال الحميدي: يعني حسن حسن. إمام بخاري حدثنا الحميدي، حميدي يبام حديثي هاتي سفيان يا باش حديثي daga Ishaq dan Sa'id as-Sa'idi an abi daga babansa an ummi Khalid bint Khalid, daga maman Khalid bint Khalid. Wanda da shi Khalid ibn Sa'id ibn Abil As shine wanda shi ma yana cikin musulmai da suka yi hijira suka je Habasha. To shi wannan Khalid ibn Sa'id ibn Abil As sai Allah azza ta ya a can garin Habasha din. Kun fahimta? Shine sai ya sa mata suna mene? Sai ya sa mata suna Amatu. Sunan da ya sa mata kenan. In ka je can cikin Kitabul Adab ne ko Kitabul Libas, Bukhari ya kawo hadisin cikakke saboda nan wajen. Kun fahimta? Sai ya sa mata Ama, yi mata suna alkunya kuma da mene? Ummu Khalid, baban maman baban shi kenan. Kamar da kuma kan na cewa maman baba, ka sa sunan babanka ko kuma abin nan ga ɗanka ko ƴarka. To take cewa kaga kenan a ina aka yi wani abin kenan? A Habasha. Ma'ana yana so ce maka Khalid ɗin nan ibn Sa'id shi ma ya mene? Hijira zuwa ƙasar Habasha. Amma kaga annabi bai fito ba, sai in ka haɗo ruwa ne gaba za ga cewa to ga abin da ya faru, cewa Khalid ibn Sa'id bin As shi ma ya yi hijira zuwa ƙasar Habasha, har an haifa mai ya mai suna Juwariya. Sanda suka dawo Madina ma ta ɗan tasa, kamar da ta faɗa, ta ce qadimtu min ardil Habasha, na iso da garin Habasha, wa ana juwairiyatun, ina ƴar ƙaramar yarinya, ta ɗan tasa haka. Fakasani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khamisatan la alama, sai manzo Allah ya tufatar da ni wata riga wadda ke tana da zane-zane. An ce annabi ya zo da wata riga mai kyau, sai ya ɗaga shi, ka wace yarinya za a ba rigar nan kuwa? Sai ya ce ka a kawo mai da Ummu Khalid wadda aka haifa a can ƙasar Habasha kenan. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamsaul alam bidi, sai manzo Allah ga shafa zanen wannan riga da hannunsa, wai ya kula cewa sana sana, yana cewa ka amma ko tana da kyau, ka amma ko rigar tana da kyau. Ita kawai yarinya tana ta murna har tana kama zoben manzon Allah tana wasa da shi. Babanta ya daka mata tsari, annabi ce a ƙyale ta, ƙyale ta, annabi na kowa da kowa ne. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi malai ce qala Humaydi, Humaydi ke cewa ya'ni hasan hasan. Malai ce qala haddathana Yahya bin Hammad qala haddathana Abu Awana an Sulaiman an Ibrahima an Alqama an Abdullah radiyallahu anhu qala كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو يصلي فيرد علينا، فلما رجعنا من عند النجاشي سلمنا عليه فلم يرد علينا، فقلنا: يا رسول الله، إنا كنا نسلم عليك فترد علينا. قال: إن في الصلاة شغلا. وقلت لإبراهيم: كيف تصنع أنت؟ قال: أرد في نفسي. Bukhari ta haddathana Ibn Hammad, ya dan Hammad ya ba mu hadisi, yace Abu Awana ba mu hadisi daga Suleiman Ibrahim daga Alkama daga Abdullah dan Mas'ud, Allah kara masa da yace Kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli. Mun kasance muna manzon Allah sallama alhalin yana sallah, fa yaruddu alaina, sai amsa mana. Manzon Allah sallah ce assalamu alayka ya rasulullah, shi ma sai ce musu mene? Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Da ana yin haka. Falamma raja'ana min indin Najashi, da muka dawo daga wajen Najashi. To yanzu wani Abdullah dan Mas'ud yana cikin me kenan? Waɗanda suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, sai dai ba hijira ta farko ba, hijira ta biyu. Abdullah dan Mas'ud ya dawo ana shirye-shiryen zuwa yaƙin Badar ya dawo. Ya ji labarin manzon Allah ya koma ya yi hijira zuwa Madina, da shi da wasu sabon da suka dawo suka koma suka wuce Madina. Allah ya taimake shi zai samu yaƙin Badar. Ina fa to ai taimako ne Allah ya saka samu yaƙin Badar. Ka san a cikin sabon aka ce wani ya je yaƙin Badar, to kan kat kenan an kure. Ba wata kalma zaka faɗa ka jinjina sabi kamar ka ce ya je yaƙin Badar. Saboda annabi ya faɗa cewa Allah ya ce ku mutanen Badar ko me za ku yi Allah ku yi Allah, amma Allah ya gafarta muku. Mun kanta hadisin a baya. Allah samu dace. To ya ce faja'a sai ke cewa faqulna ya ko fasa aka ne sallamna alai falam yurda alaina, sai muka manzo Allah sallama, sai manzo Allah bai dawo mana da amsa ba. Faqulna muka ce ya rasulullah manzon Allah, inna kunna nusallimu alaika, mun kasance da muna maka sallama, fa tarudda alaina, ka amsa mana. Qala sai ce inna fi salati shugulan, lalle a cikin sallah akwai abun shagaltuwa daga mai da sallama ga wanda ke da ke waje. Don ba manta ba mukanta a Muslim ce ba Allah ya ba da doka da cewa ma ba wai sallama ba har magana ana yi. Ana cin sallah zaka ce da abokinka wanda Allah ka in mun gama sallah ina da magana da kai, ka ji ko eh, ko kuma wane ina ka jan kula ce ka je ka duba waje waje kaza, duk ana yi da a cikin sallah. To da Allah ya saukar da hafizu ala salawati was salatu al-wusta wa qumu lillahi qanitina, sai ya ce sakiti ne, sai aka ce mu shiru daga yin wata magana wadda ba cikin sallah take ba. Hatta sallama din sai zama za ka iya maidawa ne ba ta wannan hanya ba. Za mu ji kamar da shi Abdullahi dan zai faɗa a ƙarshe. Sai ya ce fa qultu li Ibrahima, sai Suleiman sai ya ce da Ibrahim dan Nakhai, kaifa tasnawanta, to kai Ibrahim ya kake amsa sallama? Qala aruddu fi nafsi, ya ce ina bai da amsa sallama ne a raina. Ibrahim haka yake yi. Amma mun ji hadisi ya tabbata daga Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam cewa ina da mashiga biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shiga kai mai sallama, in yi mai sallama sai amsa da hannu haka. Kun fahimta? Ka je ka in kai mutum na sallah zaka shiga gida, ba shi aka dan yana sallah ka kai mai sallama ba. Na'am, zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To abin da ba zai yi ba shine ba zai ce maka wa alaikum salam ba, sai daga hannu shine amsa sallama din. To wannan ya fi wannan abin da shi Ibrahim annaka ya kawo, saboda an samu daga manzo Allah ganda yake amsawa din shine sallamar yana amsa ta ne da hannu. Allah samu dace. Shi ma wannan da yana mana Abdullah dan Mas'ud ya je ake Habashi kenan ko? Malam ce qala hadathana Muhammad bin Ala'i qala hadathana Abu Usama qala hadathana Yazid bin Abdullah an Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu balagana makhrajun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa nahnu bil Yamani فركبنا سفينة فالقتنا سفينتنا إلى النجاشي بالحبشة فوافقنا جعفر بن أبي طالب فأقمنا معه حتى قدمنا فوافقنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين افتتح خيبر فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لكم أنتم يا أهل السفينة هجرتان. Imam Bukhari ya ce haddathana Muhammad ibn Ala, Muhammad dan Ala ibn hadisi qala haddathana Abu Usama, Abu Usama ibn hadisi qala haddathana Yazid Buraid bin Abdullah, Buraid dan Abdullah ibn hadisi an Abi Burda ga Abi Burda an Abi Musa ga Abi Musa radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, ya ce balagana makhrajun nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman. Labarin fitowar manzon Allah ya isa a gare mu alhalin muna garin Yemen. Wanda fito yake nufi makharajun nabi, mab'athun nabi, ko makhrajuhu min al Makka, wane zai ɗauka a nan kenan? Ina fatan fahimta. Ai kaga ba zai a ce tsawon lokacin nan har wajen shekara 10 bayan hijira bai ba labari. A labarin suke magana fito manzon Allah daga Madina, daga Makka zuwa Madina, Ya isa gare su. Da haka Abu Musa da ƴan uwan shi da wasu mutanen garin sai suka ɗauki hashata jirgi, suna so su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne cewa na hannu muna Yaman, farakibna safinatan, sai muka kawo jirgin ruwa. Falqatna safinatuna ila Najashi bil Habasha. Jirgin mu sai kai mu ya ƙi da ma'ana sai da jefa mu zuwa ina, ba ya ɗauke sai jefa ba, iska ta ƙi control, ya ta kaɗawa da su sai da ya kai su zuwa ga ina, ƙasar Najashi a Habasha. Ya ce sai da ruwa ya kai mu can wajen, jirgin ruwa mai kai mu can wajen, alhalin asali ba can muka nufa ba. Fawafaqna Ja'far bin Abi Talib, da muka je sai muka tadda Ja'far dan Abi Talib, in mun babba manta ba, a hijira ta biyu da aka yi, sabai manzo Allah ya sa musu Ja'far shine wane? Shugaban tafiyar. A hijira ta farko waye shugaban tafiyar ma? Jiya fa na faɗa ana Usman ibn Maz'un. Usman ibn Maz'un, ko ba haka ba? To shine sai ce muka da Ja'far. Ja'far ko suka gani a garin? A shine shugaban kawai, amma da sauran sabai da ke wajen. Ya ce fa qamna ma'ahu, sai muka zauna tare da Ja'far a garin Najashi hatta qadimna, har sai da lokacin da tawa muka zo gaba ɗaya da mu da Ja'far ɗin, manzo Allah ce don mu dawo garin Madina. Fa faqna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama hina ftata Khaybara, sai muka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ci Khaybara da yaƙi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lakum antum ya ahlas safinati hijratani, ku waɗanda suka samu matsalar jirgin ruwan nan ta kai su can wajen, kuna da ladan jirgin ruwa, kuna da ladan hijira guda biyu ne. Kun fahimta ko? Me ya kawo wannan magana din? Asali abin da ya faru shine Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi, ya gidan Sayyidina Umar, Allah ƙara mata yarda. To akwai a cikin hadisin, kun je can gaba kitabul, in ba na kitabul adab, a can gaba da aka je Nana Hafsa tana gida, sai Asma bint Umais matar Jafar ibn Abi Talib, kun ga dole ita ma tana can kenan, da sai ta kai ziyara wajen wane? Nana Hafsa. To da aka zo shine sai na Umar ya shigo ɗakin Hafsa, sai ga Asma'u, sai ce wace ce wannan? Aka ce mashi Asma'u bint Umais kenan. Sai ce wannan wanda suka yi hijira zuwa, wanda suka samu matsalar jirgin nan, ba Habashiya kenan, kaza da kaza. Sai yake cewa to dai ku duk da kun hijira, amma mu dai da muka biyo manzan Allah daga Makka mun fi ko falala. Sai ta ce a'a Umar, baka cinka ba. Ina fatan fahimta, lalle baka cinka ba, domin ku kuna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wancin kuma na jin yunwa yakan je manzan Allah ya bashi abinci, mu ko muna ganin da ba kowa wanda ya san ka. Ina fatan fahimta, kuna samun taimako ja kuna samu, muna can bakunta, ku kuna kusa da kaza, kuna kaza kaza. Ta bai mai da martani shine ta ce to ba ma zan shi, wallahi ba zan ci komai ba, ba zan sha sai na je na ga manzon Allah wannan magana. Shine ta je ta samu manzon Allah, Rasulullahi, kaji kaji abu da muka da Umar. Sai ya ce to ke kuma ke ce mashi mene? Ta ce ga abin da ga mashi. Na ce kalla, ba haka abin yake ba, ga kaza kaza. Shi annabi ya ce to ku ba mawai ladan hijira kuke da shi ba, ba zai mu haɗa kanshi da kuma shi hijira ɗaya daga Maka zuwa Madina, amma ku ladan hijira guda biyu za a baku, ga ladan hijira Habasha, ga kuma ladan hijira zuwa nan wajen. Ina fatan fahimta. Kun ga yadda salafiyanci ke ko? Shine dan wani babba na nan idan fa yi ba daidai ba, sunan ba daidai ba, ba daidai ba. Ba ce a ke Umar din, Umar zaki na ja, to ai ba daidai, kuskure. Ina fatan fahimta. Ba fa shi fa kuskure kowa ya yi shi ba goyon bayan shi ba, ballantana ba daidai ba. Sai dai wajen yaya za a yi address ɗin issue ɗin shi ne ya sha bamban. Akwai wanda an ga kangaranci a tare da shi, wannan za a mai da mantan daidai da shi. Amma akwai wanda ke mutumin kirki ne, sai a laddafa bayani gare shi. Ina fatan fahimta. Dan a wata wayar ma dan da bata gaya mai Umar bane, kun fahimta, sai da gaba ta gaya mai wani, sai ce kaza ba man kala kaza kaza, ta ce Umar ne gashi shi ke gaya mana kaza. Da haka kowaye jama'a ba daidai ba, wallahi sai an gaya ba daidai bane, a ce wannan kaza din ba daidai bane. Kun fahimta? In ba haka ba za ga gaskiya sai ta wulaƙanta. Yana ga cin abin da ake zargin waɗansu malamai Ko manya ko kuma daga cikin matasan malamai ce suna rena mutane, suna zagin mutane. Wai abin da ake so shine idan wani ya kato barayi abin da ba daidai ba, wai alamar girmama shi shine a shiru akan wannan abin, kar a ce ba daidai ba ne. To Allah bai ɗauki alƙawari akan mu akan haka ba. Allah cewa la tubayyinunnahu lin-nasi, sai kun bayyana da shi ga mutane, wato addinin Allah daga cikin akwai faɗin gaskiya da inkarin ƙarya. Don haka duk wanda ya ba daidai ba yayi haƙuri, kamar kuma sha faɗa cewa za mu ce ba daidai ba ne, ko waye, ko sarki ne, ko ɗan siyasa ne, ko malami ne, ko mai kuɗi ne, ko waye ma, ko ɗan salafiya, ko ɗan izala, ko ɗan ɗarika, ko ɗan waye, duk wanda ya ba daidai ba sunanta ba daidai ba, kuma za a faɗi cewa wannan abun ba daidai ba ne, ga kuma dalili gashi gashi. Ina fata ko fahimci wannan abun. Ya riga din da ka je ka faɗa ko mene, duk ya riga ka je can wajen. Don muna fuskanta wata matsala wallahi, mutane kamar da gangan ne ba sa fahimta mun ko ku kuskure ne ko karsa ma menene, duk abin da aka fara sai ga wani yayi daji kawai shikenan, shi bai san irin wa'azin zage-zagen nan. Su ba sa son ana zagin musulmi, ana raba kan musulmi. To ma'ana haɗa kan musulmi shine kawai a bar kowa ya abin da ya ga dama. Mutum nawa ne annabi ya masa tsawa cikin manyan sahabbai? Za ku tan sai da Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda, ya wuce wasu sahabbai talakawa, ya ce kai, Abu Sufyan ya zo wucewa, sai suka ce mene? Su Bilal da su Musa suka ce kai, ma akhadha suyufullah min adiyullah ma akhadhaha, ha ha har yau takobin Allah ba su gama aikinsu akan abu makiyin Allah ba. Allah haɗa mu da kai wata ran. Abu Sufyan sai dai kalle su, amma Madina ne ya wuce. Umar Abubakar ya zo sai suka ce ai yanzu Abu Sufyan faɗa muka ce mai kaza, muka ce kaza. Abubakar ce babban mutum irin Abu Sufyan za ku ga wannan bakan magana haka? Shi Abubakar ya ɗauka shi ke kan gaskiya, sai ta wajen manzo Allah kai ƙara cewa yana tsammanin za a ce to ku zo a yi muku wa'azi ko? Annabi ya ce kai Abubakar, ka ga wa musulmai kai masu faɗa akan maƙin Allah irin wannan? Annabi ya ce to ka je ka gyara da su, in har ka ba sa wushi, ka fusatar su, ka ga masu bukan magana, to Allah kai wa wannan abun, ka fusatar da Allah maɗaukakin sarki. Abubakar nan da ɗauko bargon shi taho a guje zo wajen su. Musa, Bilal, magana faɗa ku ta ɓata muku rai, kun ji yadda muka yi manzon Allah, da Allah ku ya fi ce a haba da tijo, ai ka fi ƙarfin haka a cikin mu, ba wanda ji haushi, ai san kaza kaza, ce dan Allah dai ku yafe min kaza da kaza. Nan muka karanta da ku Khalid ibn Walid, manzon Allah ake shi wa'azi da jihadi. Da ya tafi wa'azi da jihadi sai aka samu kuskuren fahimta, ya samu wasu mutane ya masu wa'azi, ku zo ku musulunta, ba su da Hausa su ce aslamna, sai suka ɗauki kalmar da ake yaɗawa in mutum ya shiga musulunci sai a ce da shi sabi'iyun. Su ma suka ce to saba'ana saba'ana saba'ana. To kuma su asalin kalmar sabi'iyun ita zagi ce a Maka da cin mutunci, sai shi akali ɗauka cin mutunci da zagi ne a gare shi, sai ya kama su da tsara da sara kawai, ya kama su da yaƙi. Masu masana fiƙiwin su Abdullahi dan Umar a lokacin suka ce in hal baka fanci mutanen ba ne, wallahi musulunci suke ne, ce baka ban musu ya kaure har aka kakkama su. Hali ya ba mutane ce kowa ya kashe nashi wanda ya kama. Abdullahi dan Umar ce kan wanda ya kashe. Ina fatan fahimta. Ina ma cewa ba wa shugabanni inkari, ya za su yi da wannan hadisin kenan? Suka ce ya ce suka ce ya ce kan wanda ya kashe. Nan ta nan shi Abdullahi dan Umar ya saki nashi. Annabi ya je wani labari kan manzo Allah yana Madina cewa ga abin da Khalid ya faru. Annabi ya ce a cikin ku akwai an samu suka ka aka ce na'am, akwai suka mai inkari, akwai Abdullahi dan Umar, akwai kaza, akwai kaza. Annabi ya godiya. A take tashi a waje ce ya jama'a ko shaida Allah ka shaida ba ni ba abin da Khalid yayi, inni abrau ilayka mimma sana'a Khalid. Annabi su uku yana faɗin haka a cikin jama'a, ma fa kar manta sojan shi ne, shi ya aika shi kuma. To amma ya je ka tobara, bai ce ta a rufa a rufa a rufa ba. Ina fata an fahimci wannan abun. A nan take ne annabi daga ba kuma zo biya mene diyyar waɗanda aka kakashe din, dan musulmi aka kashe kuma. Nan wata fiƙi za ta taso, wani fiƙin zai taso kuma. Shin shar'in sai mutum ya ce la ilaha illallah shiga musulunci, ko in ya kama aikin musulunci, ko ya abbara da wani abu da ke nuna musulunci ya wadatar? Kun fahimta? Da yawa suna ganin kawai in yi wani abu a gashi ya kama sallah shi ya zama musulmi. Allah dai samu dace.
Almuhimmi abin da muke so mu gane shi a gane cewa shine idan mutum yayi ba daidai ba, jama'a, ana nuna masa mene? Cewa wannan ba daidai ba ne, kuma komin girman sa. Wannan shine abin da salaf suka gudana a kansa. Amma abu ɗaya da aka sha bamban a wannan zamanin shine zara kalmomi na cin mutunci da keta alfarma. Kun fahimta? Shine ake buƙata a zari, shine kalmomi na cin mutunci, kalmomi na keta alfarma. Duk da na san cewa wani duk yadda kai bayani sai ya ce ka zage shi, saboda duk iya bayanin manzon Allah sai da aka ce yana zage-zage. Duk iya bayanin manzon Allah sai da aka ce ya subbul alihata, ya subbu aba'ana. Mai annabi waye zaga? Amma ita gaskiya ne ta wani mutum yana cewa ita gaskiya fa ta kama da wulakanci. Kuma inda ya ce ita faɗin gaskiya kama da cin mutunci. To shi sa duk wanda ya faɗa sai abin nan, amma kai ka tabbata a cikin kalmominka ba za a samu waje za a makale a ce to gashi ka zagiwa ne, ka ci mutuncin wani ba. Jama'a, kuma ci wani abun ko? Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen babin da malai ka hadisi ne kawo a wannan babi, kuma za mu maimaita shi a can gaba wurare daban-daban insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce babul mautin Najashi, babu da bayani game da raso Najashi, ma'ana bayan dawo wasu Jafar daga garin Habasha da sabbai ba daɗewa da Jashi Allah ya shiransa. In ba kuma ta ba, Najashi mutum ne wanda yake sarki na Habasha, kuma Allah ya taimake shi ya musulunta. Ina fata kun fahimta. Shi kalmar Najashi, kamar da Malam Ibn Hajar ke cewa laqabun min malikil Habasha, wato laƙabi ne wanda ake dukkan wani sarki wanda masarki na Habasha, kaman Fir'auna, duk sarkin da ya zama na misa tashi da shi Fir'auna. Kaman Sardauna, ai ba mutum ɗaya ne Sardauna ba ko? Eh, za ga Sardaunan Zazzau, Sardaunan kaza da kaza ka. To haka Habasha ta Najashi yake, mutum ne da ya musulunta kuma musulunci ya kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu na kuje kan littafai masu tarihi za ku ga cewa akwai tarihi da ban mamaki yadda Allah ya dawo da mulkin kakannin shi zuwa hannun shi. Allah samu dace. Mala ce qala haddathana Abu Rabi qala haddathana bin Uyayna an ibn Jurayj an Ata'i an Jabir radiyallahu anhuma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina mata an-najashi: mata al-yawma rajulun salih wa qumu fasallu ala akhikum Ashama. Wannan hadisi an samu daga Abu Huraira, daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce hina matan Najashi, lokacin da Najashi ya mutu, ya ce matal yawma rajulun salih, wani mutumin kirki yau ya rasu. Fa qumu fa sallu ala akhikum, ku tashi ku yi sallah ga dan uwanku Ashamata, shine asalin sunan shi Ashamata, mai awala wazan arba'ata, kun fahimta, shine suna. Amma wancan Najashi din fa laƙabi ne mu ka Sardaunan sunan shi mene? Ahmad, ko ba haka ba? To haka shi ma wancan yake din. Allah samu dace. Wato shi Najashin nan abin da ya faru shine bayan da ya je labarin su Jafar suka ji ka zauna da shi, da suka mai labarin suka ga mai saƙon manzon Allah, sa saƙon musulunci, sai ya gane gaskiya ne, har da kuka ya ja layi. Za mu karanta, sai ce ba bambanci tsakanin abin da Annabi Isa da abin da mutumin ku ya zo da shi, sai dai kamar wannan layin kawai, in ma akwai bambanci kenan. To amma idan ya ce ya musulunta, abu nawa zai biyo baya? Su waɗannan 'yan saƙon na manzan Allah, ku duba yaban da manzan Allah ya mashi, ya ce ku je garin Habasha, a wani sarki wanda ba a zalunta wani a wajen shi. To yanzu idan annabi ya amince da shi, kamar amana ce annabi ya bashi. Yanzu idan ya ce ya musulunta, kariyar da su Jafa kamar ba su samu ba, domin na farko za a kwaɓe shi a wannan mulki ɗin. Ina fatan fahimta. Sannan akwai abubuwan da zai iya taimakawa maiwa na ba da kariya ga addini wanda in ya ce ya musulunta wani abu ba zai yiwu ba. Da haka sai zaɓi hikima, sai zama shi ya ware kanshi ya musulunta ɗin, sai ga wanda ya aminta da su su zo su musulunta a ɓoye. Ina fatan fahimta. A sakai kuma yana bauta Allah Maɗaukakin sarki. A wajen Allah da wajen su Jafar, Najashi musulmi ne, amma a wajen Kiristoci mutanen Habasha, Najashi menene? Kirista ne. Da haka yanzu Najashi ya mutu, sarkin waye rasu? Sarkin Kiristoci. Ya za a mashi? Hallelujah za a mashi, ko ba haka ba? To yanzu kuma yana da haƙƙi na shi musulmi ne, ya za a kenan? Shi ne a Madina annabi ya ce ku tashi ko ɗan uwanku sallah, saboda a can ba mai wannan hidi, ba mai sallah ɗin nan. Ina fata kun fahimci wannan abu.
Wannan irin abin yana faruwa ga masu mulki da manyan mukamai. Wani abin za su yi sai dai an je lahira kawai Allah bai na gaskiyar maganin al'amarin. Ina fata an fahimta. An ba na manta cikin littafin Abubakar Gumi, Sarki Sunusi, kakan wannan Sunusin na Kano na sarkin Kano ɗin nan, irin haka ya faru da shi. Da muƙaddimi ne na ɗariƙa, da Malam Abubakar Gumi zo yana wa'azi sai gane ɗariƙa kafirci ce. To amma yanzu a matsayin da yake, in ya ce ya bar ɗariƙan nan, to yana fuskantar wasu matsaloli wanda Allah kaɗai san iyaka. A rubuce sai rubuta Abubakar Gumi cewa na ji wa'azin da kake yi, shi ma fa malami ne dama, na ji gaskiya da kaza, na yarda dukkan abin da kake faɗa, amma ka ga halin da ke ciki na rayuwa da yadda tsinci kaina ba zai yi abu ne, amma in na mutu ga yan uwa musulmi dan uwansu ne Ahlus sunna. Ina fata an fahimta. To kun ga shi Hirakala, shi kuma abin da yana shi musulunta, ya yi attempt na musulunta, abin da Najashi faɗi ya guda shi ne faɗin Hirakala. Kun gane? Ya tara mutanen cewa to ku zo fa mu bi gaskiya, mutumin nan fa gaskiya ne, musulunci nan yadda Annabi Ibrahim da Musa da wasu ke, shi ma wannan yake ya masu wa'azi. Sai suka ce o sarki ya lalace, suka yi kanshi za su kashe. Already dama ya sa labule, ya sa gate, sai kulle. Da ba same shi ba sai suka koma a guje za su fita. Wato yana stakeholders na ƙasa kenan, can ma sai sa aka kulle. Shine sai dawo ya ce to duk ku dawo, aka dawo. Ya ce dama na jarraba ku ne ga imaninku. Wallahi kawai sai kwana. Hadisin nan a cikin Bukhari ɗin nan. Ya ce na jarraba ku ne ga imaninku, suka ce a sarki mai hikima, sarki mai hikima, aka mai tafi. Ya zo mutu a kafirci. Amma da gaske ne, kai kafin ma zo manzon Allah fa dama ya kasance yana buga ƙasa, ya buga ya buga, ga cewa to lokacin zo manzon Allah fa yayi. Bai cin abin da ke shi a cikin littafi kuma ya buga ƙasa tun a lokacin. Duk abin da alamu ya riga ya gani, ya ga tabbaci, amma ka gani mulki ya hana shi. To ina ma da ya irin abin da Najashi yayi, ya musulunta bar abin shi a mene a zuciyar shi tukuna, mai yawa haka din ya amfanar da shi. Allah samu dace. Kaga wani ke cewa akwai yanayin da ka tsinci kanka ko sai ka ɓoye identity ɗinka kenan. Sai ka ɓoye mene? Identity ɗinka. Sai ka ɓoye kai wane ne kai. Saboda mene? Saboda alfanun addini da kuma alfanun al'ummarka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yanzu ka tsinci kanka a wani waje, misali wani wajen aiki, musamman aikin jami'an tsaro ɗin nan. To yanzu ka bayyana a wata sura, watakila a tsangwame ka, a ɗauke ka can a kai ka wajen baka da amfani. Sai ka yi shuru ka banka abin da ɗinka. Ba sai ka zo don an haɗa kyamara da kai ba, ba sai ka zo haɗa kujeru an ganka gaba gaba ba. A kana gefe kasa na zuwa kanka, kana bin waya, kana ɗau, kana download karatu, ya ishe ka. Can kuma sai ka ga addinin aiki. Ina fatan fahimci wannan abun. An kulla wannan shirka san za ka kulla, za a kulla wannan shan ka je ka san da ka wance wannan abun. Kai ma kana ka aikin kenan kuma. Irin wannan shine abin da kafirai a ƙasar nan da kiristoci suke ƴan uwansu kenan. Mu don da aka turo cikin mu cewa ya zo ya aiki a cikin musulmai, sai ya dage tukuru yana gwamnatin da yake aiki aiki har da ƙarairayi ma. Su kuma aka tura, to sai sun san da suka addinin su aiki. Ina ba bakin ka sha ba a wani abu, mu ce duka ba, amma ko mutanen kirki, amma su kama ya zama dole ne ma haka su a cikin su. Allah sa mu dace. To wannan kenan. Wannan kuma na cewa idan wani musulmi ya mutu inda aka tabbatar da ba a yi mai jana'iza ba, za a yi mai sallah salatul ga'ibi kenan. Amma inda aka sa musulmi an mai sallah, babu wani salatul ga'ibi. Kamar yanzu aka samu Alhaji Aminu Dan Tata, Allah ji kanshi da rahama, ya rasu kwana 3 da ya wuce ko? Allah gafarta mashi, Allah ji kanshi da rahama, Allah aska kabarinsa. Ya rasu. Kaga bai kamata a ce tun da ya rasu a inda ya rasu an mai mene? To ba buƙata zuwa ce kuma za a mai jana'iza a nan wajen. Ina fatan fahimta. Amma na ji wa'an ce har wasu mai sallah a nan ɗin. To da me za mai salatu ga'ibi? Bayan musulmi sun mai sallah a Maka fa?
Labarai da ya sha bambam malam.
Namu.
Ana tunanin cewa wai kamar ba za a yi, suna neman a rashin addinin asali abin da suke so. Tattaunawar ne ta yi tsawo, shi ne kamar Malam Nura Khalil na Kano, shugaban majalisar malamai haka, shi ya ba da dama a fita ya mai wannan sallar.
To wannan ɗan bid'a ne.
Ka gani kuma duk ga malamai.
Malam Nura, malam mai sunan shi Ibrahim Khalil, ko wannan madogara cikin hadda da madogara ce a cikin addini?
Kuma gashi can an yi kuma abin da ya fara.
Ina ba ta mata shi fa duk inda ka ɗauko akwai inda fuska za ka ai wannan ba ni ban ga dalilin sauraron wannan mutum ba cikin addini wallahi. Allah shi kyauta. قال حدثنا أبو الأعلى قال حدثنا حماد. Kudu wannan matsalacin kitabu ahkamul jana'iz na Malam Nasiruddin Albani da sauran maganganun da malamai suka yi akan matsalar shine in mutum ya mutu, ita ce magana ingantacciya. Ai manyan sahabbai da sun mutu a Makka, sun mutu a Madina, ba ai masalla a waje ba. Me yasa da Abubakar ya mutu a Madina ba a mai sallah a Makka ba? Da Umar ya shahada da sun shahada, me yasa sahabbai su Zubair su Talha wanda har makami suka ɗauka akan kisan Usmanu, me yasa ba su mai sallar salatul ga'ibi ba? Ina ba saboda har ga an mai ijira za a ta musulunci a can wajen. Abin da ke buƙata ka wajen sauran musulmi shine addu'a, kuma ko za ku yi mai addu'a. Allah shi kyauta. قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد قال حدثنا قتادة أن عطاء حدثهم عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشية فصفنا وراءه وكنت في الصف الثاني أو الثالث. Wannan hadisi malam yake cewa an samu daga Abdul A'la, shi kuma ya samu daga Hammad, daga Yazidu, daga Sa'idu, daga Qatada, daga ya ce anna Ata ya bashi hadisi daga Jabir bin Abdullahi, Allah kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salla ala Najashi, annabi salla ga Najashi, fasaffana wara, manzo Allah sai ya sa muka sahu sahu a bayansa. Fa kuntu fi saffi Thani aw thalith, ya ce ina sahu na biyu ko kuma sahu na uku dai. قال حدثني عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا يزيد بن هارون عن سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على أصحمة النجاشي فكبر عليه أربعة تابعه عبد الصمد. Wannan dai hadisi na Jabir ɗan Abdullahi ne cewa manzon Allah ya wa Ashamata sallah, shine Najashi, ya mai kabarbari guda huɗu. Wannan ruwaya wadda ta fito da sunan da komai, Abdulsamad ya mutaba ga abin nan wato Abi Abdullahi dan Abi Shayba kenan. مالك قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن وابن المسيب ان ابا هريرة رضي الله عنه اخبرهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى لهم نجاشية. Cewa Abu Huraira ya musu ya ce ya ba su labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shelan mutuwar Najashi, shine na'a, ya ba shelan mutuwar Najashi sahib al-Habasha, wanda shine shugaban ƙasar Habasha, fil yawmin ladhi mata fi, a ranar da ya mutu a cikin ta. Wa qala istaghfiru li akhikum, ce kuma ku roƙa dan uwanku gafara. Wa an Salih an ibn Shihab qala haddathani Sa'id bin Musayyib anna Aba Hurairah radiyallahu anhu, ya ce Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, akhbarahum, ya ba su labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da mace Allah tabbata a garshe, saffa bihim fil musalla, yi sahu sahu da sabansa a masallacin Idi, fa salla alaihi, a masallacin da wurin da ake sallar gawa, fa salla alaihi wa kabbar arbar, annabi ya mai sallah kuma ya mashi kabarbari guda huɗu. Allah samu dace. Za mu kwana sin Allah kai mu mako na gaba. Abin kai ne dai Allah ka ba mu lada, kurakura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.